بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
بلى هو قادر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والدلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم. إخوة الإيمان، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ba mu dama da iko ya ƙaddara sake haɗuwanmu daidai wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka don ci gaban karatun da muka saba da shi a cikin wannan watan na Ramadan. Allah mu ne maka godiya. Muna mika salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyakkyawan koyi zuwa ranar da mutum zai gudu ya bar matarsa, ya bar innarsa, ya bar 'ya'yansa saboda nashi matsaloli sun ishe shi. Bayan haka, ɗan uwa, kakanninmu, uwayenmu, yannanmu, sa'anmu, ƙannanmu, ‘ya'yanmu, Mune muku sallama ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku, ita ce amincin Allah ya tabbata a gare ku baki ɗaya. Allah ya muku albarka, Allah ya yaye muku damuwa, Allah ya kuranye muku matsaloli, Allah ya biya muku bukatocinku, ya wa zuriyarku albarka, Allah ya muku gata duniya da lahira. Allah ran maka ce mi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Ci gaba.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
To tsaya nan. Dama ayar da wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa, ita mun ƙare bayanin ta gwargwadon abin da Allah ya ba mu ikon mu yi, kuma mun shiga wa qalu laula ya atina bi ayatin min rabbi awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula. Mun shiga bayanin wannan aya, sai aka nuna mana lokaci yayi, sai muka kwana a kanta. To kuma za mu sake ɗora karatun a kanta. A al'ada ta waɗanda ba su yi imani da Allah ba, kafirai, mushrikai, suna da jayayya, suna da wani uslub da suke bi da shi na yin tu'annati ga manzon da aka aiko musu wanda ba su yadda da shi ba, ta hanyar tursasa shi su ambaci wani abu wanda suka ganin bai yiwuwa, sai su ce wannan manzon inda gaske ne shi manzo ne na Allah, ya yi musu shi. Haka al'adarsu. Kuma mahi yawa duk kafiran da suka yi irin wannan, ko an zo musu da wannan abin, ba za su yi imani ba. A da yan ƙarshe Allah halaka su yake yi. Shi yasa ko mutum ka je na ka ne mai wa'azi, ki ne mata wa'azi, tana cewa mu sai mun gani ƙasa, ba ta imani. Ko ta gani ƙasa, ba ta imani. Da haka sai suka ce wa ƙalu, sai suka ce laula ya atina, ai halan ya atina bi aya, misa bai zo muna da wata mu'ujiza, wani abu wanda muka kallo mu gani mu gane cewa lalle Allah ya aiko shi. Ka Musa, kamar yadda aka ba Musa asa, akwai sanda ta koma maciji, akwai ya sa hannu ya fito wari fes, da sauran ayoyi tara da aka bashi. Suka ce ka Salih, kama Annabi Salih alaihi salam, ai shi ma an bashi naƙata, an bashi taguwa. To kai mika to da shi, taho muna da wani abu wanda za mu gane kai ma manzo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya karɓe, ya ce ku bari, bari in ba su ansa ya Rasulallah. Awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula, ashe wai bayani bai zo musu ba a littattafan annabawan warko, mutanen warko, bayanin Annabi Muhammad da cewa za a ba shi aya mu'ujiza wadda ta fi duk ayoyin da aka ba saura? Saboda duk ayoyin da aka ba saura, yau ina sandan Musa? Musan ina yake? Akwai hannu nai? Ina jinin da aka bashi? Ina ƙeyar da aka bashi? Ina farin da aka bashi? Ina farin da aka jarrabe su da shi? Yau duk babu su. Salihun ina yake? Ina taguwa tai? Babu ta. Da duk sauran wani annabi da aka ba aya, yau ayar bata nan, yana tahiya ta ayar ta tahiyata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana raye yanzu? Yana raye? Baya raye. Amma mu'ujiza te tana nan. Kun san mu'ujiza te? Wace ce babban mu'ujiza ta Annabi Muhammad? Alqur'ani. Yanzu ga annabi baya nan, ga mu muna karatun Alqur'ani. Ki taba Alqur'ani hakki mai kiss in kina so ne, in masoyinki na Alqur'ani, ki sa mai turare, in ki ɗauko zaki karatu sai ki haka tsut, ke sa turare yayi kanshi, sai ki aje, sai ki cigaba da karatu. Qur'ani ane mai haka saboda ƙauna da soyayya. Mu'ujiza ce kuma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadda ba ta karewa sai an busa tashin kiyama. Kuma bayan haka nan ba mai iya canza ta, ba mai iya baddala ta. Ko alif kasa sai masana irin waɗanda sun ce a'a.
Sun ce ina wala ba shi baka karanta daidai ba. Da za ki to ki ce maliki yau madina, sai ce a yauma, ai yau mai ɗaya na ce mina na canza, mi an ka canza? Eh, ku ce wasali. To ko jikan kiki ce maliki yau madana, sai ce kaka wala Malam Bashir ya ce ba haka nan na ba, Mallam Bashir ba haka ya karanta ba, Mallam Bashir ce karanta ya maliki yau middini. Harafi ne wannan ki canza. Ki gane cewa duk littattafan Isa an ba shi mu'ujiza, yana raya matacce, yana warkar da makawo, yana warkar da kuturu, eh, an ba shi wannan. Amma yau da za ki tambaya mi an littafin da aka ba Isa? Eh, a taura. A taura yanzu ke san ko kala nawa take? Akwai Old Testament, akwai New Testament. In sun ka taho yanayi ya dan canza, sai a ce a tai ai kwaskwarima, a ɗebe wani, a sa wani abu, a canza wanga, a jaye wanga, a taho da wanga. Amma Alƙur'ani ya wuce nan, ya wuce nan. Shine babban mu'jiza da Allah ya saukar da shi. Duk littattafan da ya ba manzanni ne, babu littafin da Allah ya ce zan tsare shi ba za a canza shi ba, wani ba zai suka magana ta ta zaunu ba kuma a ɗauka cewa magana Allah ce, sai Alƙur'ani da Allah yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce lallai inna mu nahnu, kuma mu usulubul azma, wannan magana ce ta waɗanda suka isa su yi magana. Allah shi kaɗai ne sai ce mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu tsare shi, ba mai iya sa ko harafi ciki. Wa inna lahu lahafizun. Wani wuri Allah subhanahu wata'ala yake ce muna gaba Alƙur'ani da bayan Alƙur'ani, maɓannaci wanda zai ganin ya karanci Larabci, ya san nahawu, ya san mantiki, ya san balaga, ya san sarfu, duk abin da ake iya yi a gane Larabci, a san Larabci ne, ya san shi, to ba za ya iya kawo canji ba gaban Alƙur'ani ko bayan Alƙur'ani. Allah ce la ya atihil batil min bayni
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Na'am.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Saboda
تنزيل من حكيم حميد.
Innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz. Allah ce lallai innal ladhina kafaru bizikri, ko wa'anda suka kafirce ma Alqur'ani, an sauko Alqur'ani suka ki imani da shi, suka ki aiki da shi, wa innahu lakitabun, lalle Allah ce shi wannan Alqur'anin wani irin littahi ne, wa innahu lakitabun aziz, littahi ne gagarau rinjayayye wanda Allah ka fito na fito da shi, duk mai iya kawo ko da aya ɗaya ta yi daidai da irin Alqur'ani, Allah ya sha cewa a kawo. Ba mu'ujiza wanda an ka ba wani manzo da ta kai mu'ujiza Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ce la ya'tihi al-batil, banna ba za ta iya zuwa, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, banna ba ta iya shigowa gaban Alqur'ani, wala min khalfihi, ko bayan Alqur'ani. Duk yadda kai yi dubaru, ka iya Larabci, ka kware, ka kware, ka kware da sanin harshen Larabci, kana iya zaunawa ka tsaro Larabci, to da ka taho ka yi magana cikin Alkur'ani, sai 'yan yara ƙananan mace ta zauna masu rubuta Alkur'ani. Ke san da ke te Borno, yarinya ba ta wuce irin wannan ba, sai ki ji ta rubuta Ƙur'ani so uku a ka. Abin rubutu ɗaya taka ajewa da alƙalami haka ɗaya, tana nan zaune ta bata kallon komi, ta fara, ta fara, ta yi wasali, ta yi ɗigaga, ta yi komi daga Fatiha zuwa Nasi. Kana yi ta ce ina ba daidai na ba, ai can akwai kaza, akwai can akwai kaza, babu kaza, wannan ba daidai na ba, aje shi. Tanzilun, shi Alqur'ani saukakke ne, min hakimin, daga wanda ya kowa hikima, shine Allah subhanahu wataala, hamid kuma godadde. Ashe mu'jiza Alqur'ani ta wuce wannan.
Akwai wani mutum, akwai wasu abun nan da ake ce ma mustashirkin. Mustashirkin a kiristoci ne, amma ƙungiyarsu ta kiristoci za ta ɗo nauyinsu ta kai su wurin musulmai. An gane? Za su shiga makarantun nan musulmai da sunan musulmai, su koyi karatun Alƙur'ani, su haddace Alƙur'ani hadda. Wa gani kai muku magana, bayan ta iya, ya iya karatun Alƙur'ani, ya haddace Alƙur'ani harfan bi harfin. Malama, ke da ma an musulma, in ki karanta ba daidai, bai ce ba daidai ki karanta wurin ba. Ya san ma'ana, ya karanci tafasirul Alƙur'ani, maganganun malamai akan fassara Alƙur'ani. Ya zo ya iya Buhari, ya san Muslim, ya san Tirmizi, Abi Dawuda, Sunan Nasa'i, Ibn Majah da duk sauran littafan hadisi sai ya iya su. Ya san Larabci, ya san nahawu, ya san balaga, ya san mantiki, ya san sarfu. Waɗanga su ne Larabcin, ya riga ya iya. Kina tahowa ya kama babbaka miki Larabci, sai hankalinki ya tashi. Ya jayo aya ce qala Allahu, qala Rasulu, kaza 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 kaza, wa qala Qurtubi, wa qala kaza, wa qala kaza, wa qala kaza. Kuma kahiri ne tuburan, bai sallah, bai salati, bai son mai sallah, bai son masu sallah. Ya iya wannan. To da ya ga irin wagga dama ce, to yanzu na samu dama, kuma zan yi ƙoƙari, zan yi amfani da wannan daman na jarraba magana Allah da ya ce inna nahanu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizuna. Sai na gane yau in ni abun ga da zan yi, in ni ga an gano ni, to zan yi imani da Allah, na yadda da Allah ya saukar da Alkur'ani. Mutumin nan ya je ya samu Bible, ya samu Bible, ya caccanza abubuwa, ya caccanza abubuwa, ya gama, ya ƙara wasu, ya ƙara wasu, ya rage wasu. Ya je aka gyara, aka yi mai kwaba da ruwan zinari, yana kalkali, yana kalkali. Sai ya koma ɓangaren Alkur'ani, sai ya ɗaɗɗebe wasu ayoyi, ya cuccusa wurin wuri, ya jaye wasu, ya yi wani abu. Shi ma aka gama, ya gama gaba ɗaya, aka yi bandin ɗine, ya te aka yi mai kwaba da ruwan zinari, aka bugo. Sai je wajen Kiristoci, irin shugabanninsu, fasto fasto, fada fada, rabaran rabaran ɗin nan. Sai ya kai masu, ka ce kai, aiki mai kyau ko kaza kaza. Ya ce ba ku gane ya kyau, sai kun duba. Suka kama ɗauka, suna dibawa, suna diba, suka ce komi normal, babu matsala. Ya ce to na gano burɗin banza ka tahiya, ba su gane komi ba. Sai ta wurin musulmai, ana ganin kwaba ƙur'anin kan kwabar ta yi kyau. Wani na buɗa haka ya buɗe su da ce a a a, wannan ba ƙur'ani ba ne, nan an cire aya daga ga aya sai ga aya, nan babu kaza, nan babu kaza, karɓi kayanka, ba ƙur'ani ba ne. Kuma za mu kama ka, sai mun kai ka an yi ma hukunci dan kana son ka canza Alƙur'ani. Sai ce kakku kai ni ko ina, ashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Ya ce na yi haka ne don na jarraba na gane magana Allah, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Yace kun ga Bible nan kun Qur'ani, na yi kowane na yi mai illa, amma wayancan takwallan ba su gane komi ba, saboda ba addini ba, kuma Allah bai alƙawarin zai tsarewa ba. Amma Alƙur'ani, mutum na farko malamin da ni ba duba yayi min rejecting ne abina, ce ba Alƙur'ani ba ne, ga kure, ga kure, ga kure, ga kure, ga kure, an cire nan, an cire nan, babu nan, babu nan, babu nan, ba Qur'ani ba ne. Waɗa min wace mu'jiza ta kai mu'jizar da aka ba Annabi Muhammad? Ke ba wai Ƙur'ani ba, yau ke da za ki rubuta lata, wasiƙa, ki rubuta ta yanzu yanzu ga ki rubuta ta a waya kiki sai ki aji, eh, an sha ruwa ki ɗauko ki karanta, sai ke ga gyara ko ƙari, sai ke ga gyara. To in ki gyaran bayan an sha ruwa, aje ta har gobe da sahi kuma ɗaukowa, sai ke ga wani kai a inda na ƙara kaza ko na rage kaza. Haka zaki ta yi. To banda Alkur'ani mai girma, saboda babban mu'jiza ce ta Allah subhanahu wataala yabba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu laula ya'tina bi ayatin min rabbi awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula. Ashe bayani bai zo musu ba a cikin littattafan mutanen warko na cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai zo kuma Allah zai bashi Alkur'ani? A cikin Attaura sun san shi, Isa ya faɗa. Akwai wani magabaci Yana cikin manya-manyan malaman kiristoci, Abdullahi bin Salam, jagora ne, jigo ne kwaran gaske. Ya ce wallahi kamin a aihi annabi ya taho, na san shi hiye da ɗiyana, na san siffatai, na san yanayi ne hiye da yadda ni san ɗiyana. Ya ce duk ɗan da agaran ban san kamatai ba, ban san siffatai ba, sai da an ka aihwai ni gani. Shi wanga tun ba aihwai ba, kai tun ba a inna tai ba, ba a mai aihwai inna tai ba, nisan siffatai, nisan tsawo nai, nisan kauri nai, nisan iya magana tai, nisan tahiya tai, saboda Alƙur'ani Allah ya faɗa muna. Shine Allah ke cewa ya arifuna
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah ya ce ya arifunahu, suna sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun san shi kama ya arifuna abana'ahum, kamar da suka san 'ya'yansu. Yanzu da Allah ke kuka ɗauka kuka aihuwa, duk wanda ya taho nan ku kun ka taho da shi, duk wanda a saman duniya ga in mutum na ku dai ta hanyar ku ya taho. Don Allah akwai wadda ka waɗa min sanda ta ɗan cikin nan na can ba aihwai ba, don Allah ta san dan kuna zuwa yanzu ba ana muku sikanin ba, ana miki sikanin. Wata ma da gangan ta ka matsawa ita dai a yi mata sikanin, namiji na ko mace. Ni ban san me awa halakki ba, ko dai wani na tawa ban san me awa halakki ba. Na rance da Allah ana iya zuwa a yi sikanin a ce miki namiji na, Allah ya mai sai mace, ko bai yi? A'a, kina wahala ke dai roƙi mai albarka. Kaga wata tana ce shekaran kwanaki aka faɗa min wata kusan so huɗu tana zuwa, an kai mata an ka ce mace, ta koma an ka yi an ka ce namiji, ta koma an ka yi an ka ce mace. Allah kina ta wahala da kanki ga banza. Allah ko ran da zaki aihuwa ta yi ga dama yana mai sai mace, in mace ta haimai ta namiji, ko akwai mai hanawa? Shi yayi an kama mai ni an wahalaki. To kamin ki aihu ɗin nan, don Allah ke san siffar ɗiyan nan taki? Ke ko girman ta baki sani ba. Shin wai mayun waciya za a aihe ta busasshiya kamar ni? Ko ma sha ke san akwai wata sai ke ce shin wai an ka aihe ta ko ta taho guda katanya, sai ka wa uwar jaji ka ce kai barka, amma an ci ba ne da yawa, an ci ba ne. Wata ko in kaga ta taho ta muke wata ta bushe murɗe, uwar ta sha wahala wallahi, ta kwan da yunwa, an tashi da yunwa, babu abincin ƙwarai, kununa ta kasha ya an samu, ta bushe ta bushe, ita ka hai babu wahala, haka za abin zai waɗo bat. Akwai wahala hajiya? To Allah ya raba ku da wahala, Allah ya muku albarka. Duk wanda ta haihu nan kamin ta haihu ba ta san siffar ɗanta ba, ba ta san kala ta ba, mai kyau ne, dununu ne, namijin ne, dogo ne, gajere ne, mai kauri ne, ya yake, ba wanda ya sani. Amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamin a wadda za ta haihuwa ta yi sun san wane ne shi. Wannan babban mu'jiza ce. Na biyu, Isa alaihi salam, wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد.
Kai dan gari. Isa dan Maryam alaihi salam, daga Isa sai wani annabi? A ina suke? Daga Isa sai wani annabi? Eh, to ƙyale su an ramma karatun su na ba naku na ba. Daga Isa alaihi salam sai wani manzo? Eh, wadda ta fara magana na Annabi Muhammad. Allah ya miki albarka, Allah ya muku gaba ɗaya. Daga Isa ɗan Maryam sai Annabi Muhammad. Kuma malamai suka ce tsakanin tahiyar Isa, dan Isa bai mutu ba, Allah ya ɗauki abin shi kuma yana can, kuma zai dawo. Zai mi yana cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Allah ko da zai dawowa mu dai ka ɗora rayuwar mu wuce. Ana fahimta? To.
To tsakanin Isa alaihi salam tahiya tai da aiko Annabi Muhammad shekara 500. Shekara ɗari nawa? Nan waƙa ka ne yake nan? Waƙa kata take nan? Shekara 500. Amma tun shekara 500 kan da kaka Annabi ma babu shi. Wai wanda zai haihuwa, uwar da za ta haihuwa Annabi Muhammad babu shi. Allah yake faɗa ma Isa cikin littafi ne, ka faɗa ma mutanenka, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan, kuma mai gasgata da gaske, lima bayna yadayya, ga duk littafan da aka bana na yadda da su, kuma littafin da an ka bani ya gasgata su, Allah ne ya aiko su kuma shi ya sauko da su daga sama. Sai ce bayan haka zan wuce, wa mubashiran, ine muku bishara, mina taurati, afwan, daga attaura, daga attaura, musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, littafin da ya gabace na attaura, ba injila an ka bashi ba, wa an ka ba attaura? Annabi wa an ka ba injila? Inna lillahi.
Ko da za ka so ka ji shi yasa, ko da za ka tambayi saka zan ka ji.
Ku saurara, wa an ka ba injila? Isa alaihi salam. Wa an ka ba attaura? Musa. Kenan daga Musa sai wa? Ayya, yau karatun gano ina ganin azumi ya har bugun su ko? Ba ku ji ayar ba? Wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati. Ba gano ba. Yanzu Annabi Musa yana gaban Annabi Isa alaihi salam. Daga Annabi Musa sai Allah ya aiko Isa, daga Isa sai Allah ya aiko Annabi Muhammad, daga Annabi Muhammad Allah ya ce an ruhe. Yanzu duk wata ta ce miki manzota, dan na ga yanzu har mata ana samu arama suna nan suna ta ƙarya cikin gari, har Sokoto, eh, har Sokoto an samu can wata unguwa nan wajen Ali Choti, wasu na nan wai Annabi ya to ya ba su wa, ya ce musu kaza, ya ce musu kaza, ya ce musu kaza, ya ce musu kaza. Ana nan wai wasu mata da ba su da hankali har ɗauko ta aka yi tana walima, in ta to ta yi musu ƙarya ƙarya ƙarya, ana Allahu akbar, wai sayyida ta wai Allahu akbar. Wai ku ba wuce lokacin da aka yi mau ƙarya ba? Kun san Allah, kun san Annabi Muhammad, kun san littafin Allah, kun san sunna Annabi Muhammad. Wai wata ɗaya ta kwanta wai ta ce muku ta mulki, wai Annabi ya taho. Akwai wata ce wuri guda suna kwana da Annabi. Wai ba ku taba ji ba sai ni dai ni jiya. Ta ce in Annabi ya taho cikin ɗaki daga ita sai shi suka yi ni su kwana ita da Annabi. Ga inda muna ganin ta kawai sai mu kashe ta kawai. To tun wannan lokacin daga Musa alaihi salam ya ce ina gaskata abin da na zo da ina gaskata abin da ya gabace ni na attaura na littafin Musa alaihi salam, ni kuma ga nau'in jila, to ni ko in na tayyata wa mubashiran bi rasulin, ine muku bishara da wani irin manzo, bi rasulin, wani irin manzo mai karamci, ya ati zai zo min ba'adi, suna bayana. Yanzu tun ba a yi kakan da zai aihuwan mama tai ba, mahaifiya tai, an samu suna, an samu mi Isa, an waɗa mai suna ne, suna ne Ahmad, shine Muhammad, ismuhu Ahmad. Wace mu'jiza ta wuce wannan? Sai aka bashi wannan alqur'anin. Dan haka wa qalu laula ya atina bi ayatin min rabbi awalam ta'atihim bayyinatu ma fi suhufil ula. Sai Allah yake cewa mi kai akwai saura ma. Wannan Allah yana so ya nuna muna mu'ujizar da aka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta yi kowace, dan duk littafan yanzu babu su, kuma ba aiki da su, ko ana aiki da.
إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه.
Na'am.
فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا.
Walau.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته.
Ya larama. Walakin liyabluwakum fima atakum.
ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات.
Ya yi langari.
إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Allah ya saka maka da alkhairi. Nan ina son na kawo muku wa muhaiminan alaihi, ai shahidan alal kutubi alladhi sabaqatuhu. Duk littattafan da suka gabace shi, Alqur'ani ya tabbatar da su, bai karyatar da su ba. Wannan babban mu'jiza ce. Wani wuri alaramma in ka dawo suratul Ankabut, wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi.
وقالوا لولا أنزل عليه آية من ربه.
To mu ji. Qul innamal ayatu.
قل إنما الآيات وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه. قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Awalam yakfihim ta dore.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Inna fi zalika. Allah ya wa maka albarka alaramma. Wato ta yi hada, ta yi hada. Allah ka ba, Allah ka sa mu yaya irin wa'annan ya Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka sa ƴaƴanmu su zan abin ƙwarai. Allah ka shirya mana ƴaƴanmu, wa'anda ka ba mu da wa'anda zaka ba mu gaba. Wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Suka ce wai kai annabi kana cewa an aiko ka, an aiko ka, missa ba ka cewa ubangijin kai kawo ma wasu ayoyi, ya kawo ma wani abu da za mu ganin mu'jiza ce sai mu yadda da wannan. Sai Allah ce ka gaya musu qul innamal ayatu indallah. Ka ce musu ayoyi suna wurin Allah, Allah shi ka kawowa ba ni ba. Allah in ya ga dama sai ya kawo, in bai ga dama ba kuma ba zai kawo ba. Wa inna ma ana nazirun mubin, ni mai gargaɗi ne kuma gargaɗin bayyane. Iya in ce muku Allah ya ce, annabi ya ce. Allah ya ce ni ga abin da nika faɗa muku, in kun yadda ku aikata, in ba ku yadda ba ku bari. Aya ya kawo ya gwada muku wannan hannun Allah yake, in ya tashi ya ga dama ya yi, in bai ga dama ba surutun ku kuma bai sa ya yi. Sai Allah ce ka ce musu awalam yakfihim, wai ashe bai ishe su ya zama aya ba, anna anzalna alaikal kitaba, mun sauko ma da littahi, yutla alaihim, ana ta karanta musu shi, ga hina ana ta karantawa. Wai kun taba jin akwai abin da ya kai Qur'ani daɗi? Akwai shi? Wallahi in baki daɗin Qur'ani baki samu wanda ya iya ba kuma ya rera shi. Ba abin da ya kai Qur'ani daɗi. Kuma gashi ana ta karantawa kuma har sai tashin kiyama. Kai ko ranar kiyama sai mun karanta Alqur'ani, sai mun yi kiyama gaban Allah. Allah zai ce mu alaramma, wai kun ga alaramma zai shiga gida, ina ganin ya gida ne na dubu nawa na ayoyin Alqur'ani shi 600 bane yayi 660. Wata ruwaya ba haka na ba. To yanzu mu ɗauki wagga ruwaya 6,000 bene na ɗaya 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 har sai an kai na 6,000, a ƙara 600, a ƙara 60, a ƙara 6. Haka ɗaya ranar ƙiyama, don ki san daraja da mu'ujiza ta Alƙur'ani. Ranar ƙiyama ana tahowa da taguwar Salihu, sandan Musa, Hannun Musa, raya matacce, warkar da kuturu, warkar da makaho, duk babu su. Amma shi Ƙur'anin ga saboda mu'jiza, Allah zai ce alaramma kunta turattilil qur'ana fid dunya tilawatan ladhizatan mush'iratan, kana karatun alqur'ani duniya, karatu mai daɗi mai shiga jiki. To yau ina son ka rera min shi kamar yadda kake rera shi a can duniya. Kuma galinta dama galinta an taho da ita wadda za ta dinga ɗaukar ka ta kai ka wanganan, in ba shi ba ta wuce da kai nan. Duk wadda ta saba shiga zuwa hutal hutal, a ta ce jam, to ai akwai zuwa na alheri. Yana yiwa mai gidanki kun ta zuwa ɗan yar soyayya ko? Eh, sai ce to babu yawa, ya kamata mu tai Abuja mu ɗan yi kwana 3. Sai a tai a kama hotel mai kyau na ji da hudi, kila sai a kama muku na gida na 20. To yan kun tolinta za ku iyaka ku danna lamba ta 20, kuna ciki haka za ku ji zi ruhe kuke cikin wata kwalba, haka za ta yi da ku can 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 can. Sai an kai gidanku na 20, sai ka gaɗe ta buɗe, sai ku hito ku hita. A te a zauna, kila ke taba zuwa ya ce ke sai ke sati baki abinci, sai dai a kawo miki. Iyaka kina kwance saman gado, ko gyaran gadon ba za ki ba, akwai masu gyara. Iyaka su ce hajiya lokacin gyaran gado yayi, sai ki dan hito su gyara su kakkaɓe su komi. Abinci iya ki waya ki buga ki ce abinci muka so, farfesun kaji muka so yanzu, sai a ce gashi nan za a kawo. Waya ɗaya za ki bugawa. Eh, kuma ana so ana haka, wato mata ana so haka alaramma. Na rance da Allah in kana wa mace haka ka kare da ita. Soyayya mai daɗi kenan. Kai Allah ka samu waye, ka kawo kuɗi, ka kawo kuɗi. Wallahi sai mu dinga ɗaukar su muna zuwa nan, a ce ai kwana 3 can ai kwana 3. Ta buɗe ido ta ci kayan daɗi, ta ga kayan daɗi, ta ɗan huta, ita ma ta ɗan waye. To Allah ka azurta mu. To Allah zai ce ka karanta, kana fara karantawa ya ce duk aya gida ɗaya, bene ɗaya. Sai alaran mai fara,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Linta ba ta ɗaga ba yanzu, tana nan. Yana fara
الحمد لله رب العالمين.
Bene na ɗaya.
الرحمن الرحيم.
Linta ta yi na biyu. In ya jaye ƙur'anin gaba ɗaya yana can gida bene na 6,660, babu wanda an sama ne. Na ke haddace wai wannan gida kika son ki samu? Eh, na nawa? Na nawa? Eh, to ke haddace ayoyin shi wa an magana. Eh, wannan wata gata ce a nuna muna mu'ujiza alqur'ani, shi na sassa na kawo muku wannan. Ko lahira Allah sai ya nuna muna qur'ani na da mu'jiza saboda son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba, mun sauko maka da littafi ya Rasulullah, yutla alaihim, ana rera musu shi, ana karanta musu shi. Inna fi zalika, cikin sauko da wannan littafin da mun kai na alqur'ani gaba ɗaya, duk littattafan da aka sauko babu littafin da aka sauko mai daɗin karantawa irin alqur'ani, babu. Kuma wanda ya haɗa komai, ya haɗa komai. Inna fi zalika la rahmatan, akwai rahama, akwai tausayin Allah ciki, wa zikira, kuma akwai wa'azi ciki, liqaumin yu'minuna, ga mutane da suka yi imani da Allah. Yanzu ba gashi muna karantawa ba, mu ce Allah ya ce aikata, mu ce Allah ya hana, na Allah ya bada aljanna, nan ko Allah ya ce wanda ya kaza wuta za mu kai shi. Da Allah da babu littafin ga ai muna cikin matsala. In babu littafin ga Allah ya ce kowa yi abin da zai kai kai ne aljanna, a zaki ya ina hanya, ina kisa hanyar da za a biya ta aljanna, sai a yi ta kaura da kai. Don haka Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Wa qalu laula ya'tina bi ayatin min rabbi awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula. Ala ramma mutai.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
To, kun san shi wanda ta dame ma, ta kwaɓe, ta caɓe, to babu abun yi sai da na sani da maganganu na kama kama da ba su da amfani, da ba su da mi. Yanzu nan sun gama cewa wa qalu laula ya'tina bi ayatin min rabbi awalam ta'tihim bayyinatu ma fi sufil ula. Sai Allah ce yanzu ba suna jayayya da shi ba na cewa ya kawo musu aya, wata alama daga Allah wadda ka nuna shi manzo ne. Allah ce walau anna ahlakana haka ne ma da mun kama su mun halaka su da wata azaba min qablihi ne, gabanin mu kawo musu alqur'ani ko gabanin mu aiko musu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqalu, da sun ce rabbana, ko da sun ce ya ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, da dai ka aiko muna manzo kamin kai muna azaba, ka aiko muna manzo mana ka ce ga abin da aka son mu aikata, ga abin da baka son mu yi, amma baka aiko muna manzo ba, baka hana mu ba, baka umurce mu ba, kuma yanzu Allah kama muka yi mana azaba. Laula arsalta ilaina rasulan, da ka aiko mana manzo, fanattabi ayatika, sai mu bi ayoyinka. Yanzu ga manzon ya taho, suna jayayya da shi, yana karanta musu alqur'ani, sun bijire mu alqur'anin, kuma wai ga abin da suka wada, da Allah zai kama su da azaba bai aiko musu manzo da alqur'anin ba, kuma abin da za su ce mu Allah kenan. Shi yasa Allah ke aikowa, ya aiko manzo ya bashi littafi, da inda ni da ke da su da kowa in ya tera na kiyama babu abin da zai ce ma Allah. Ke dai yanzu ba ki da hujja ki ce ma Allah, Allah sako bai kai min ba. Kina ɗakin ki sako ya kai miki, kina ɗakin ki. Yanzu ma babu lokacin da sako ya kai ko ina irin yanzu. Ga gidajen rediyo nan na iska ko ina ki buɗa, ko ina ana ce miki Allah ya ce, annabi ya ce. Ga kinan da rediyo a ajilonki, rediyo a ajilonki, ga sunan Qur'ani a ajilonki, Buhari a ajilonki, Muslim a ajilonki, Abi Dawuda, Tirmizi, Sunan Nisa'i, Bulugu, Riyadu, duka suna ajilonki a wayoyinku, ga sunan gaban za. To za su ce me yasa da ka aiko muna manzo min qabli an nazilla, gabanin mu kaskanta, wa nakaza mu walakanta, mu kunyata a gaban Allah ranar kiyama, da ka aiko muna manzo Allah shi ya adalci gare mu. To amma magana gaskiya ta sun kawaɗa? Ba magana gaskiya ta suka waɗa ba. Dan in magana gaskiya ce bai kamata su tsaya suna jayayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Sun yi irin wannan magana, akwai irin wannan magana a cikin suratu Qasas ne alarma, walaula an tusibahum musibatun ne.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Nan ma Allah ya ce walaula ko laula ma da azaba an tusibahum musibatun ne ko wata musiba ta same su bima qaddamat aidihim, saboda ababiyan da hannaye suka yi tsirfa suka aikata na laifi, sun saba ma Allah, Allah ya jarabe su da wani bala'i da wani masiba, da kuma sun ce laula arsalta ilaina rasulan, Allah da ka aiko mana manzo kace yi faɗa mana mu bar wannan abin ba kyau. Yanzu ba aiko mana manzo ba, wa an ka aiko mana? Ai ya ce kan mu yi zina, ko ya ce mu yi? Ya ce kan mu yi zina, kan mu sha giya, Kan mai caca, kan mai luwaɗi, kan mai maɗigo, mu wa uwaye da'a, mu wa ubannin mu da'a, mu yi aure, mu wa mazajen mu da'a, mata ku ba mata, maza ku ba mata haƙƙin su. Duka ya umarce mu kuma ya hana mu. Ya ce in za ki ta kar ki sa turare, ki ɓoye jikinki. Ko bai ce haka ba? To ke ga yanzu da ki bayyana jikinki, in ki te gobe ranar kiyama, mi za ki ce ma Allah? Mi za ki ce ma Allah? Ya ce ki wayan nake da'a ba ki mata da'a ba, ta yi miki magana ke harare ta, mi za ki ce ma Allah gobe? Ya ce ki aure, ki ce aure bata lokaci na, a ture ka ciki, a ruhe ka cikin gida guda, a ce baka zuwa, wai koyi ta za ka yi, wai sai ka nemi a baka dama, wai ai ma wulakanci, in an ga dama a baka, in ba ga dama ba. Eh, ka san shashashan nan Nafisa, hawa ga magana ta yi da wani ya magana ce a'a, ni ai ko na yi aure ni miji na bai isa ya bani umarni ba ga abin da bani so. Ok, to ka turo min shi, ka turo min shi. Eh, bai kalluwa, ban ya kallo ne ko? Ka san son kan yi wazi. Bai kalluwa, wai ya ne gabar shirya ko? To da mambarorin mu na huɗu ba jima'a da saura za mu ci gaba da tsine mata tunda ba ta shirya. Ai to ai ta mata, malaman mu sun yi ta yi taki, an ce ta wani sabon update, kuma an ce bai kalluwa. Dan na ce a turo min, alaran ya ce bai kalluwa, Malam Bilal ya ce bai kalluwa, na ce ina so in gani sun kai sun ka ce bai kalluwa. To yanzu irin wannan mi za ta ce ma Allah ranar kiyama? Mi za ta ce ma Allah ne? Babu. Laula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim, abin da hannayensu ya gabatar. Fa yaqulu rabbana, sai ce ya ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, da ka aiko muna manzo, fa nattabi'a ayatika, sai mu bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minina, sai mu zamo cikin masu imani. Alaramma, akwai irin wannan maganar, ko ma suratu An'am, wa aqsamu billahi jahada aymanihim.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها.
Mutane.
قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Nan ma Allah kawo irin wannan misali, yake cewa wa aqsamu billahi jahada aymanihim, suka yi rantsuwa da Allah, rantsuwa irin wanda suka iya ganin suna iya yi. La in ja'atuhum ayatun, cewa wallahi idan ayoyi sun zo masu, la yu'minanna biha, la yu'minunna, za su yi imani da ita. Kamin aiko annabin suna ta rantsuwa, wallahi an ka aiko shi da abin da ya zo da shi za su yi imani da shi. Sai mu kaci gaba alama.
إنما الآيات عند الله.
Qul innamal ayatu indallah. Har yanzu ce ka ce musu dai ayoyi, tahowa da ayoyi yana wurin Allah subhanahu wataala.
وما يشعركم أنها
Allah ce amma kun sani wa ya sanar da ku, wa ya jiyar da ku, annahum, su waɗanga masu waɗin maganar, iza ja'at, idan ayoyin nan sun zo, la yu'minuna, kuma ba za su yi imani ba. Na gaya muku duk mutanen suka ce a kawo musu aya, an ka kawo aya kuma ba su imani, sai Allah ya halaka su. Bayan mutane guda, illa qaumu Yunus, su ɗaya suka yi kan da bala'in ya yi da rikarsu suka tuba, sai Allah ya kuranye musu. Alaramma, irin wannan ma a cikin suratu Fatir, wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'ahum nazirun la yakununna min ahadil umam.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير، لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم.
Me waru?
فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Nan ma sun yi irin wannan, wa aqsamu billah, suka yi rantsuwa da Allah, jahada aymanihim, rantsuwar su wadda suka gani da gaske iya kurewa ta yadda da rantsuwar da suka yi, la in ja'ahum nazirun, idan mai gargaɗi ya zo musu, Eh?
La yakunun ahda.
La yakununna ahda min ihdal umam, za su zamo mafi shiryuwa cikin duk al'ummomin da aka aiko manzo. To su za su yi su zama shiryayyu, su bi manzon nan sau da ƙafa, su taimaka mai. Amma falan ma ja'ahum nazirun, Allah ce yayin da manzon ya zo musu, ma zadahum, ba abin da manzon ya ƙara musu da ya ce Allah ya ce ku yi kaza ku bar kaza, ma zadahum illa nufura, nisanta da gudu ɗaya ya ƙara musu zuwa kafirci. Ashe cewa duk wanda aka wa wa'azi yaka cewa sai an kawo mai aya, sai an kawo mai aya, irin mu'jiza aka magana, ba a karanto ma aya ba. Yanzu ana karanto ma aya ta Alkur'ani da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka halatta abin nan ko suka haramta wannan abin. Da haka ya bayin Allah, mai imani idan an ce Allah ya ce a yi, yadda zai yi, bai cewa a kawo a gwada mai. In an ce Annabi ya ce a yi, yadda zaki ba ki cewa to a'a a'a. In Annabi ne, aikata. In Allah ne ya ce a yi, ki aikata. In Allah ya ce a bari, ki bari. In Annabi ya ce ki bari, ki bari. Babu ruwanki wai mi dalilin da Annabi ya ce ka ai, mi ruwanki da wannan. Annabi bai aza ki ga mugun abu, Allah bai aza ki ga mugun abu. Duk abin da Allah ya ce a bari to yana da cuta. Duk abin da Annabi ya ce kan mu yana da cuta. Duk abin da Allah ya ce mu yi alkhairi ne. Duk abin da Annabi ya ce mu yi alkhairi ne. Allah ramma, aya na ta rage? To ba ta ba.
قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Wannan bakin boda kenan. Suratu Daha ta kare. Allah mun gode maka. Allah ke ka gaya musu, kul kullu mutarabbisun, da ni da ku mu mu yi ta jiran lokaci. Ba kuna karyata ni ba? Kuna ganin ni ba manzo bane? Kuna cewa na zo da ayoyi? Kuna jiwata da wanda ba mutumin ƙwarai ba? To kul kullum mutarabbisun fatarabbasu, mu ma za mu kujira da ni da ku, kuma ku je ku jira, mu jira lokaci. In mutuwa ta taho ɗaya ɗaya ta ɗauke mu dai za mu haɗu. In ma dai komi waru dai za mu bar duniya, kuma za mu je can mu haɗu. Fasata alamuna, haka ne ko? Amma da sannuwa za ku sani da ni da ku ranar kiyama ko tunan duniya, man ashabi sirati sawi, wane ne an ma'abuci hanya madaidaiciya, wanda ya bi inda aka son abi, wanda ya bi Allah, wanda ya irin aikin da Allah ka so, wa man hitada, sannan wane ne shiriwa da ni da ku? Shin mu a shiryayyu? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbai ne su a shiryayyu, koko su Abu Jahali, su Abu Lahabi, su Utaba bin Rabi'a, su Walidu bin Mughira da sauran kafiran da suka takura ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yace to za ku gane da mu da ku wane ne a daidai wanda a shiryayye akan hanya Allah subhanahu wataala. Dan haka ya bayan Allah, a saurara. Kul kullum mutarabbisun fatarabbasu. Wannan ayat akwai sako da yawa, akwai sako cikinta ga mai hankali, ga mai tunani da yawa. Wata abin da ka sa ta faɗa cikin laihi, za ta ga uwarta tana laihi, Allah bai mata komi ba. Haka ne ko ba haka ba? Allah tana laihi, Allah bai mata komi ba, Allah bai mata komi ba, hasali ma ni'ima ya ƙara mata. Sai ta ce to su ana cewa Allah ya ce ka ai zinagga, kuma mu ga mun ga su wance suna yi, kyawu dai suna ƙarawa su samu kuɗin su, su yi ta harkokin su. Kai ko ka ƙi zinagga, babu ruwan kowa da kai, talauci ya riƙe ka, ko ƴan wayar ga ta rikanni zawo babu. Ita ko wacan tana riƙon iPhone 16, ta taho da mota ji, ke ko ba ki da komi, ko waya 15,000 ba ki da, Sai ta ce shin ko ɗan ɗanan lura ga akai? Kaga shedan ya fara karewa da ke. Wayo Allah, dan ba ta lokaci. Kul kullum mutarabbisun. Ki jira mana, ki jira ta, ki jira, ba alkhairi bane. Na rance da Allah ba JL wace ta yi JLK aka ce ko JL GLK ko to wace ta hita? Eh, irin akwai wata hita za a ɗauka a bata. Na rance da Allah in kina samun garin kwaki da suga ki sha, gode mu Allah ta batun waccan. Wallahi gode mu Allah, kuma ki ɗauki ke hita, wallahi ke hita, kuma ke hitan, kuma ba ki ganewa sai an tai ranar kiyama za ki daga hannu ki sai ki ce Allah na gode ma. Ki ganta da ta ne miki wasa da makullin GLK ko ana haka, kasa haka aka ana dan a dan riƙe shiga hannu haka ana dan abun ga yan wayan nan iPhone 16 ko wani abu a riƙe ta haka ana wani abun ga ana wani selfie haka. Ya lokaci ko sai kiga tana kuka tana da dama. Allah na cewa ku kama ta, ku daure ta, ku tura ta jahannama, ku ba ta kashi, a kulle ƙofa. Ke ko in ki shiga mala'iki na miki salamun alaikum tiftum fadkhuluha khalidin. Ki shiga ga daki an tsara miki, ga gado na kumfaikun, ga tuwahi na kumfaikun, ga kayan daɗi, ga kayan marmari, ga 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 hankali kwance. Ki tuma ki wala ki ke in ke iyayen nan ki ta rawa rawa ba haramun ta ba. Allah ki rawa ki waƙa. Kuma nan sauraron waƙa babu laihi. Ɗan aljanna akwai wani ice waƙoƙi gare daban-daban duk irin wanda kika so. Eh, akwai inda zaki latsa kamar da kike da memory yanzu ki canza wa kika so. Akwai icen da Allah ya tanada waƙoƙi ne irin wanda ɗan adam ka son ya samu ya saurara ji daɗi. In kin latsa wanga sai ki ji waƙa ta tawo irin wanda kika so, sai ki ta cacashewa la la, sai ki ta cashin ki la ya lau. Amma na wai ke ga ba kama ta ba sai ta jaki ke baki sani ba. In wani yayi rawa an ka bashi kuɗi, wallahi wani kashi ka sha. Ke yana yiwa kaddara ran da kin wara sai ki ɗau ciki tun baki ko ji daɗin ba, kuma wanda ki kila ko 5,000 bai iya baki. Ai kun ga ciko ya biyo mi. Allah ka kare mu, Allah ka kare zuriyar mu, Allah ya muku albarka, Allah ya yi muku kurakuranku, ya yahe mana gaba ɗai. Yau mun ƙara wannan sura cikin taimakon Allah. Bara muka fara, yau 11 ga watan Ramadan. Allah ya ba mu dama mun fita wannan sura. Allah duk inda muka faɗa daidai, Allah daga gare ka ne tun bara tahowa bana. Allah duk inda an kai ba daidai ba, da ni garan ni ne, ni ne da shedan ya Allah. Allah ka yafe mana shi, ka yafe mana wannan kurakuran, kuma abinda muka faɗa wanda a kure ka shahe shi a zukatan bayinka ya Allah. Allah ka nuna mana abinda a daidai. Insha Allah da yadda Allah, da yadda Allah, idan Allah mai kowa mai komi ya ba mu dama da iko, gobe za mu shiga suratul anbiya. Wannan sura akwai kissoshi cikinta. Ke da jan an ce sura annabawa to akwai kissoshi, don haka kowa ta ƙara gyara kunnanta, ta ƙara gyara mi? Kowa ta ƙara gyara kunnanta. Za a sha labarai, za a sha labarai na manzannin Allah don mu koyi da su, mu koyi da ɗabi'unsu, mu koyi da ayyukansu, don mu samu shiga aljanna, mu dinga gaisawa da su, mu je mu gansu don mu ji daɗi. Allah ka yi muna gata, Allah ka gafarta muna, ka yaye muna kurakuranmu. Allah ya gafarta muku, Allah ya yaye muku kurakuranku. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu. Tafsirin Alkur'ani mai girma muka saurara daga bakin malaminmu a Sheikh Alhafiz Imam Alaran Ma'awwal Adam Ƙaurassani tare da Alaran Mansabashar Hamza Gigane. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya saka wa malam da alaran mansa da mafificin alkhairi. Inda mallam ya daidai Allah ka bashi lada, inda ya kuskure Allah ka yahe mai. Wannan aikin da mallam ka yi na da'awa ba dare ba rana, Allah ya karɓa mai, kuma Allah ya dawamar da shi akan wannan hanya, kuma Allah ya ɗora shi yana bisa wannan hanyar ta da'awa.
Kuma abin da ya kai, Allah ka ƙara mishi ikhlasi kuma ka yadda da aiki ne. Kuma wannan da'awar da mallan ka yi, Allah ka kai ta inda ba mu zato ba mu dan maha. Allah ka yada ta gaba ɗaya cikin duniya. Sauran wayan da.